Shirin namu na yau mun kawo Comrade Isaac Tanko, wanda aka fi sani da Marafan Soriyan. Kashe Kiristoci da ake yi, shin da gaske ne akwai genocide ko babu?
Wanda ya ce ba genocide bai faɗi gaskiya ba, wanda kuma ya ce akwai genocide ya faɗi gaskiya.
Ana kashe Kiristoci a Najeriya.
Da gaske ne ana haka.
Shin ka ji daɗin zuwan America?
Na ji daɗin zuwan America.
Me za ka ce akan maganar tsaro? Yaya za ka iya scaling ɗinta a Najeriya?
Ba a samu saukin da ake tunanin an samu ba.
A jihar Kaduna, in ka je Lere, kamar su 'yar kasuwa, ana sata fastoci da mutane a church da dai sauransu. A Kauru ana satan da a tarihi a jihar Kaduna ba a taɓa yin wannan satan garkuwa da jama'a kamar yadda ake yi a wannan ƙaramar hukuma ba.
Sosai.
Me za ka ce? Gwamnatin jihar Kaduna tana biyan 'yan ta'adda scholarship ne aka ba su, menene za ka ce akan wani
Haka muke gani ake yawo da shi, kuma a lokacin da suka yi wannan abu an faɗa. Ya za a yi a ce an ɗauki kuɗin jama'a, wanda harajin jama'a, mutanen jihar Kaduna masu ladabi da biyayya, a ce wa'annan tsinannun mutane wai a je a ce wai ana ba su scholarship na education da kuma na lafiya?
Gwamnatin Malam Nasiru El Rufai bai yarda ya yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Wannan gwamnati, bisa ga abin da muke gani, ta yarda ta yi sulhu da 'yan ta'adda. Shin ya kamata ko bai kamata ba?
Wani bai yarda ya sulhu da ɗan ta'adda ba.
MDTV. Masu kallo, masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. Shirin namu na yau mun kawo Comrade Isaac Tanko, wanda aka fi sani da Marafan Soriyan. Ranka ya daɗe, barka da zuwa shirin Soldiers of Christ.
Ina muku gaisuwa. Ko da yake sunan ka cire guda ɗaya, akwai sunan kawuna da ka cire a ciki. Wanda Trump Marafan Tsoriya.
Ok, Trump Marafan Soriyan.
Yawwa.
A wannan ai ba sunan shugaban ƙasar America ba ne?
A kawuna ne.
A kawunka ne?
Sosai.
Donald Trump ɗin?
Eh, sosai.
Wannan gaskiya ne.
Muna da aƙida iri ɗaya da shi.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Amin.
A ranka daidai, kayi nasara na ganin cewa kowane lokaci ka fito a kafafen yada labarai kana magana ne akan gaskiya, akan wasu abubuwa da suke faruwa wanda ta shafe mu na yau da kullum. Ɗaya daga cikin su shine a harkalloli na siyasa, especially a jihar Kaduna inda ka fito. Shin an yi maganan genocide, kashe Kiristoci da ake yi, shin da gaske ne akwai genocide ko babu?
Wanda ya ce ba genocide bai faɗi gaskiya ba, wanda kuma ya ce akwai genocide ya faɗi gaskiya. Saboda an samu malaman da suke fitowa suna tsayawa kan mambari suke cewa a kashe arne, a kashe kafiri, a kashe Kirista. Idan ma ra'ayin kansu ne suke faɗa, ba musulunci suke yi ba. Sannan kuma aka samu wanda suke fitowa suna kashe Kiristoci, me za a ce da wannan? Za a ce da shi genocide ne.
A taƙaice, ana kashe Kiristoci a Najeriya.
Da gaske ne ana haka.
Shin ka ji daɗin zuwan America ko baka ji daɗin zuwan America ba?
Na ji daɗin zuwan America.
Menene dalilinka?
Saboda wannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi, kasancewa ba yau aka kai wannan ƙaran ba. America ta daɗe tana sa ido. Ba na so in mashi fassara da gefen addini kawai, saboda ba wai zai biya mana wani buƙata ba ne. Saboda Allah Allah ne kawai, ya halicci mutum, Allah ruhi ne wanda ya halicce mu mu ƙaunace shi, sannan mu yi zama wanda ya dace da na mutuntaka. Shikenan abin da Allah yake nema tsakaninmu, adalci, gaskiya da rashin zunubi. Jin daɗi na da zuwan Trump ba wai don Trump ya zo ina jin daɗi saboda maganan Kiristoci ba ne. Hausawa sun yi wani karin magana, sun ce idan munafunci dodo ne, to dodo yakan ci shi. Lokacin da mutanen nan suka fara wannan abubuwan, ai an ɗauki matakin dama yadda za a daƙile su. Amma saboda akwai wasu tsirarru da suka fito suna cewa ana yaƙar musulunci saboda biyan bukatun buri na siyasa ko kuma wani wasu bukatun kansu. To amma dai kaga dai a ƙarshe dai sun ci nasara lokacin da aka ɗan ɗage kafa har mutanen nan suka samu suka yadu suka kai wannan lokacin. Ya kai inda ba su da wanda suke cewa ga Kirista ko ga Musulmi, kowa suke kashewa. Kuma abin baƙin ciki, manoma, talakawa wanda ba su ci ba, ba su gani ba, ba su da wani abin dogaro na kansu sai illa noman da suke shi suke samu su biya mu bukatun kansu. Wasu harkoki ta gwamnati ma bata isa inda suke ba, balle su ce alhamdulillahi. Amma kaga tsagerun nan sun shiga, su suke kashewa a ƙauyuka, su suke kashewa a birane, su suke tarewa akan hanya, suke garkuwa da su. So kaga zuwan America yau sun kawo ɗauki ne da Kirista da Musulmin Arewa, da Kiristan Najeriya da Musulmin Najeriya.
MDTV.
Dukansu kowa yana neman a gan wannan abun ya cinye.
Shin ba ka ganin zuwan American ya sa wasu musulmai sun fito suna cewa Ai ana so a kashe musulmai ne ba.
To ai wannan ra'ayin kansu ne, saboda idan ka dubi haka za ga akwai wasu musulman kuma da suke na'am da wannan zuwan America din, saboda su suke ganin bala'in da wannan abin yake shafan su. So duk mai hankali, ko kai Kirista ne, inda kake ganin ana kashe musulmi tallaka, dole kai nadama, kai bakin ciki, saboda mutum ne kaman kai wanda yake da jini a jikinsa.
Maganan tsaro a Najeriya, yaya za ka iya scaling ɗinta?
Well, maganan tsaron nan, idan zan faɗi ra'ayina, ba a samu saukin da ake tunanin an samu ba. Yau muna jira mu gan an gurɓatar da wanda aka kama, ko mu ga wasu a kotu. Kuma mun daɗe muna jin ana cewa akwai wanda aka sani wanda suke sponsoring wannan abun. Kuma har yau ba mu ji an yi kame ko kuma an kama mutum an ce gashi ba. Saboda ni ban ga an ci gaba ba. Saboda idan aka samu ci gaba, shine duk wani abin da yake a ɓoye da yake zama tada ruwan wannan abin, ko kuma masu ba su kuɗi, ko kuma wanda suke ɗaure musu gindi da aka sani, in aka fitar da su za a ce an samu tsaro.
A jihar Kaduna, in ka je Lere, kamar su 'yar kasuwa, ana sata fastoci da mutane a church da dai sauransu. A Kauru ana satan da a tarihi a jihar Kaduna ba a taɓa yin wannan satan garkuwa da jama'a kamar yadda ake yi a wannan ƙaramar hukuma ba.
Sosai.
Me za ka ce? Da kuma na ga wani post naka wanda ka yi, wanda kake cewa gwamnatin jihar Kaduna tana biyan 'yan ta'adda. Scholarship ne aka ba su. Menene za ka ce akan wayannan abubuwan?
Haka muke gani ake yawo da shi, kuma a lokacin da suka yi wannan abu an faɗa cewa an yi sulhu tsakanin 'yan ta'addan nan da gwamnati. Amma ba yanda za a yi a ce mutanen da suke kashe mutane, su kashe mace, su kashe namiji, su yi fyaɗe da uwa, su yi fyaɗe da ɗa, su yi garkuwa da mutane, garin garkuwa su je wasu ma su mutu ba su sake dawowa ba, a zo a ce ana sulhu da su. Wannan ba zai yiwu ba ne. Sannan kuma a cikin sulhun da aka yi da su, akwai irin sulhun da ake ba komai ba ne kai zaka sani. Ko an ba su kuɗi ko ba a ba su kuɗi ba, ko an yi wasu yarjejeniya da su, akwai abin da ba a fayyacewa wanda mu ba zai zo bainin jama'a ka san me aka yi ba. Amma wanda ya fito din, wanda kuma ake magana, kuma har yau har gobe ba mu ga gwamnatin jihar Kaduna ta fita ta ce an mata ƙarya ko kuma cewa sun yi fatali da wannan maganar da ake faɗa ba. Ya za a yi a ce an ɗauki kuɗin jama'a, wanda harajin jama'a, mutanen jihar Kaduna masu ladabi da biyayya, a ce waɗannan tsinannun mutane wai a je a ce wai ana ba su scholarship na education da kuma na lafiya? Yana yawo ai. Gwamnati ta fito ta ce mana ƙarya ne, ba haka ba ne, sai mu ce to shikenan. Ba ƙarya, sai mu ce to shikenan, an mata ƙarya. Amma muddin gwamnati bata fito ta ƙaryata abin ba, ya zama gaskiya kenan.
Menene laifin gwamnati idan aka ce ta ba ma wayannan 'yan bindiga scholarship?
An ba su, an samu zaman lafiya? Ai ya kamata a yi koyi da wasu jihohin da suke maƙwabtaka da jihar Kaduna.
To ai sai nake tunanin kamar ai gwamnatin jihar Kaduna tana hakan yunkurin domin a samu zaman lafiya ne da kuma
Shi yasa nake faɗa sun yi an samu zaman lafiya? Ba a samu ba. Tun da gwamnatin nan ta zo ana ɗaukan mutane a Kagarko Local Government, akwai ƙananan hukumomin da ake shiga. Amma wani lokaci report ɗin baya fitowa kamar yadda ake fitar da shi a da. Wasu kuma sun ce wai ana media censoring, cewa ana daƙile yaɗa wannan abun. Akwai kuma makarban gwamnati da muka sani wasu idan aka fitar da shi a yanar gizo sai su kira mutane privately su ce wai da Allah a sauke saboda kar a ɓace ma gwamnati suna. To kaga idan kuma kaga ba a so a ɓace ma gwamnati suna, sannan wanda ake takurawa, sannan ake kin fitarwa a duniya a faɗa ga halin da suke ciki, da su da gwamnati wa aka fi cuta? Saboda wannan magana wani lokaci mu bar siyasa. Ba a siyasa da harkar tsaro, ba a siyasa da harkar rayuwar mutane, ba a siyasa da zamantakewar mutane. Abin da yake gaskiya a fitar da shi, a faɗa, a nemi solution, a solving ɗin shi once and for all. Gwamnati tana ci, tana ba ta cinyewa, saboda in wannan gwamnatin ta tafi wata za ta zo. Amma wai a zo a ce wai a daƙile magana saboda wai kar a ɓace ma gwamnati suna, ai ba gwamnati suka ƙirƙiro ba. Wannan abu ne da ya shafi jama'a, kuma dole ne idan ya fita, idan su wanda abin ya shafa ba za su iya su fito su yi magana ba, dole al'umma su fita su saboda a kai musu ɗauki.
Gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai bai yarda ya yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Wannan gwamnati ta yarda, bisa ga abin da muke gani, ta yarda ta yi sulhu da 'yan ta'adda. Shin ya kamata ko bai kamata ba?
Well, ni ban yarda a yi sulhu da ɗan ta'adda ba. Sulhun me za a yi da su? Idan gwamnati tana da niyyan ta daƙile wannan abin tuntuni ai da an yi. Nan muke zaune ake gaya mana an san su, an san inda suke, an san lokacin da suke fitowa, ana kama informer.
MDTV.
Sulhun me za ka yi da su? Wanda kake bacci ya shigo garinka ya kashe maka ya, ya kashe maka ya, ya yi maka fyaɗe da daughter, ya yi fyaɗe da matanka a gabanka, ya kwashe maka hatsi ko ya garkuwa da ku, ku je daji ya kashe maka masoya, za ka yi sulhu menene da shi? Shi sulhun me suka yi da jama'a kafin suka shigo musu ƙauyuka? Mutanen da suke zuwa suke kashe mai suka musu? Ban yarda da sulhu ba, sulhu ba shi da amfani. Ni na ga sulhun da za a yi da 'yan ta'adda yaudara ne.
Saboda idan yau za a ce ainihin DSS sun taɓa kama ni, kuma bayan sun kama ni na kaman kwana 6 zuwa 7 a hannunsu. Ranar da za a sake ni sun faɗa mun, wanda ya leading team ya magana, ya ce tracking ɗina suka dinga yi, har ya gaya mun wurare da yawa da suka gani suka so su kama ni, aka ci a bari. To idan ma har suna da trackers da suke bin mu masu gwagwarmaya, ai 'yan ta'addan nan ai waya suke yi ake kai musu kuɗi. Me yasa ba a tracking ɗinsu? So kaga dai da walakin akwai lauje a cikin naɗi. To sulhu me ake da su? Sulhu ne da a cire kuɗin gwamnati a je a samu a kaso a raba ma wasu su ci, sa koma ci an yi sulhu da 'yan ta'adda. Ka taɓa yadda ana sulhu da su ba su komi? A duk sulhun da ake da su suna placing demand, amma ni da kai ba za a zo a fita a gaya mana cewa ga demand da su suka placing ba, saboda duk lokacin da za a yi sulhu akwai yarjejeniya tsakanin gwamnati da kuma 'yan ta'adda. Su za su faɗa abin da suke so a yi musu, gwamnati ta faɗa abin da suke so. Idan suka ce a ba su abu kaza, ai gwamnati ba ta buɗe baki ta gaya mana yau na ɗauki biliyan 1 ko biliyan 2 na ba ma 'yan ta'adda don mu yi sulhu da su ba. Ba wanda zai haka.
To masu kallo, muna da hira da shi Comrade Isaac Tanko, wanda aka fi sani da Marafan Soriyan. To ku ɗan dakace mu.
Mu ne sojojin Yesu.
Subscribe, follow, share, and comment.
Gaba.
MDTV.